Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. ‘Yan luwaɗi ne suka sako Adam A. Zango gaba. Tsamiya na fuskantar ƙalubale. Idan ba ku manta ba, a satin nan Adam A. Zango ya fitar da sanarwa ta shafin abokin aikinsa Darakta Saifullahi Sabzu cewa ya sami ‘yar tangarɗa da shafinsa na Instagram wanda shi kansa baya iya shiga. Ana tunanin masu datsa shafi ne ko daga kamfanin ne, amma ana ƙoƙarin samo bakin zaren. In kuma bai yiwu ba, zai buɗe sabo.
Ni ma yanzu bana iya shiga account ɗina. Ina tsammanin ko hacking ake so a yi, ko kuma dai maybe wani abun ne daga su Instagram ɗin yasa suka fita suka yi login ɗina out, ban sani ba. But amma dai mun yi abin da za mu yi, maybe daga nan zuwa 24 hours insha Allah zan iya login into my account again. Amma idan account ɗin bai dawo ba, to zan buɗe wani kuma zan sanar da al'umma cewa ga sabon account ɗina. In kuma sun dawo min da shi, to kowa dai zai sani insha Allah.
Wannan abu duk da shi jarumin ya nuna ba wani abin damuwa ba ne, amma a wannan zamani da komai ya koma yanar gizo, musamman ga 'yan fim da mawaka, ba ƙaramin abin a jajanta masa ba ne. Duk da dai shi ya yi tawakkali bai kuma nuna damuwa ba. Sai dai a yayin da na wallafa wani jawabi na jajantawa da na kwafo daga jarumi Murtala Buloko, na wallafa a shafina na Instagram. A sashen tsokaci wani matashin ɗan jarida ya bayyana ra'ayinsa kan abin da yake ganin shine makasudin rufe masa shafin da aka yi. Matashin mai suna Ahmad Na Gudu, wanda ɗan jarida ne mai zaman kansa wato freelancer a turanci, yakan yi aiki da manyan gidajen jaridu wajen aika masa da rahotanni ko yin nazari akan wasu al'amura. Ya zargi cewa taɓa 'yan luwaɗi da Adam A. Zango ya yi shine makasudin samun wannan matsala da Zangon ya yi. Ahmad Na Gudu ya rubuta cewa wannan ai kaɗan daga aikin mutanen ne. Ai tunda na ga Adam ya wallafa bidiyon da na Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya akan 'yan luwaɗi, daga nan na san fiye da haka ma zai iya biyo baya. Ya ƙara da cewa Malam Umaru ƙungiya ce da su mai ƙarfi kuma akwai manyan hamshakan mutane a cikinta, wanda in baka yi a hankali ba ma tsaf za su iya batar da mutum har abada wallahi. Shi Adam A. Zango ya gode wa Allah ma da abin ya tsaya iya haka nan. Wataƙila wani bala'in ne ya tunkaro shi Allah ya tsayar da abin akan Instagram ɗin nashi. Kuma ya kamata ya dinga kiyayewa da abin da zai dinga wallafawa ko da ya kasance gaskiya ne. Don yanzu duniyar da rayuwar ba akan doron gaskiya da bin Allah take tafiya ba. Adam A. Zango ya kasance jarumin da yake bayyana kyamarsa a fili ga wannan mummunar ɗabi'a ta neman maza. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Adam A. Zango ya wallafa wata lakca ta Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya kan yadda mummunar ɗabi'a ta yi tasiri a cikin manyan ƙasar nan da masu ikon faɗa aji, inda har ya ƙara neman tsari da nisan da kansa da wannan mummunar ɗabi'a. Haka zalika a shekarun da shafukan sada zumunta ba su wadata ba, akwai labaran da suka dinga yawo cewa jarumin ya taɓa sha da kyar a wani gidan wasa saboda ya saka waƙarsa ta Bani Bayanin Zango, inda a wani baitinsa yake cewa:
I'm always on my aiki. Ni ba na sata, kuma ba na shirka, sannan ba na yin homo. Ya Allah, duk mai homo ka kai shi birnin Annabi Lodo. In ba ka homo ka tafa, sai ka tafa. In ba ka homo ka taka, sai ku taka. Ku bani one hands up, one hands up. Ku bani one hands up.
Haka ya so ya tada ƙura a gidan wasan, inda wasu matasa suka so su ci zarafinsa saboda ya soki ra'ayinsa a cikin waƙarsa har da yi musu mummunan addu'a da sauran abubuwa na kyama da yake da nisan ta kai da wannan aƙida. Idan ka duba wannan, za mu iya cewa zancen Malam Ahmad na kan hanya, sai dai fatan Allah ya kiyaye shi ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. A yanzu haka dai Adam A. Zango ya haƙura da wancan shafi nasa mai mabiya miliyan 1.600, inda ya buɗe wani mai suna sa Adam A. Zango, inda masoyansa ke ta tururuwa a sabon shafin nasa. Ita kuwa Aisha Aliyu Tsamiya, 'yan ɗamfara ne ke neman kasara mata kasuwancinta ta hanyar buɗe shafuka da sunanta, suna wallafa abubuwan da take wallafawa na kasuwancinta a shafukan da nufin ita ke wallafawa, suna cutar mutane, inda hakan ke neman haɗa ta rigima da kwastomominta, wanda hakan ya sa dole ta fito ta nesanta kanta da wa'incan bara gurbin shafuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, ya gida kuma ya ibada. Ubangiji Allah ya karɓa mana baki ɗaya. A gurguje ina son ɗan yi wani magana ba mai yawa ba. Ina son yi magana akan abin da ya shafi Facebook. Duk da dai ina yawan ɗaura cewa bana Facebook. To, a hakikanin gaskiya Ni Aisha Aliyu Tsamiya ban taɓa buɗe sunana, ko in ce ban taɓa buɗe wani account da sunana a Facebook ba. Duk accounts da kuma pages ɗin da suke kan Facebook duk fake accounts ne. Ban san shi ba kuma ban da alaƙa da shi. To kwana biyu na akwai abubuwan da suke faruwa idan na yi posting ɗin kayayyakin da nake siyarwa a Instagram ɗina, mutane da suke amfani da sunana a Facebook suka yin screenshot su ɗora, mutane suna ta tuttura musu kuɗi. To duk wanda ya san zai sai kaya ya siya ta Facebook, kar ya ɗauka a wurina ya siya, ba ni da alaƙa da wannan. Don haka jama'a, da Allah a kiyaye, ni ba na Facebook, ba ni da wani alaƙa da duk pages. Number guda ɗaya ne. Duk lokacin da na yi posting ɗin kaya zan sa wannan number a ƙasa. Don haka mutane, don Allah a kiyaye. Sannan account number da suka ringa tura wa mutane GT Bank ne, ni kuma account ɗin da ake tura mun kuɗi na business ɗina Zenith Bank ne. In dai ba Instagram handle ɗin mu kuka bi na Aisha Beauty Palace ba, ko kuma WhatsApp number ɗin da nake sawa a duk lokacin da na yi posting, apart from wannan babu wani. Kar wani ya zo ya tura kuɗin sa ya zo yana gaya min cewa na sai kaya ta Facebook, na tura miki kuɗi, an damfare ni ko an cuce ni. Idan ka tura, ba ni ka tura ba. Don Allah a kiyaye. Sannan kuma jama'a, albishirinku, yau ne za mu fara promo ɗinmu akan kayayyakinmu. Kar ku sake a baku labari. Mun yi discount ɗin kayayyakinmu. Ku ziyarce mu a shop ɗinmu da ke Kairat Plaza opposite NYC Secretariat, ko kuma idan
A jiya kuma musulunci ya samu karuwa, inda a yayin tafsir ɗin azumi da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ke gabatarwa a babban masallacin Juma'a na Gwallaga, Jibwis, Bauchi State. Wani bawan Allah ya musulunta, inda aka canja masa suna daga Matthew zuwa Ibrahim, da fatan Allah ya dawo da shi a cikin addinin musulunci.
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Shi kenan ka zama musulmi daga da can kai wani addini kake? Baka wani addini da maguzanci ne kawai. To shi musulunci yana nufin Allah ɗaya ne, shi ne wanda duk ya halicce mu, ya halicci sama da ƙasa. Babu wani abin da ake bautawa sai Allah shi kaɗai. A duk wani abu aka ce sunan shi bautar Allah, to babu wanda ake wa shi ko matsayinsa.
Haka zalika a masallacin Sheikh Abbas Jega na rafin Atiku, birnin Kebbi, wani matashi ya amshi musulunci a hannun Sheikh Abbas Muhammad Jega, inda shi kuma ya zaɓi sunan Abdul Fatahi. Da fatan shi da duk sauran waɗanda suka amshi musulunci a sauran wurare, Allah ya dawo da su a cikin addinin, ya ƙara wa musulunci da musulmi ɗaukaka a faɗin duniya.
To waɗannan dawaki su ne dawakin da suka yi alheri. Kun ga da in ana magana jin daɗi doki aka magana. To bismillah. Kana so ka musulunta? To ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan kalma da ka faɗa ta daidaita ka da sauran musulmi, ka zama musulmi. Yanzu kai musulmi ne, za ka je wayanda suka zo da kaya ku je su baka ruwa ka yi wanka, sai ka yi sallah a zuhur, ka yi sallah la'asar. Idan kana iyawa sai ka riƙe bakinka har in an jima ka yi buɗe baki tare da sauran jama'a, amma kamun baki ne kake in kana iyawa. Sai bayanin sunanka. Akwai sunan da kake so? Wane suna kake so? Abdul Fatahi. Ka zama Abdul Fatahi yanzu. A wanda duk ya tambaye ka mai sunanka, ce Abdul Fattah. Abdul Fattah shine sunanka yanzu. Sai ka gaya ma abokanka sunanka kenan. Allah ya tsare ma musuluncinka, Allah ya kare maka musuluncinka. Da mu da kai Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa aljanna makoman mu in kiyama ta yi. Allah ya kare ka daga hitina wadda za ta raba ka da addininka nan gaba. Allah ya kare ka gare ta. Allah ya kare mu baki ɗaya. To sai ku je da shi sai a kawo masa ruwa ya yi wanka. Wa asalul khairi, Wato an ce doki, asalin doki mana akhtiyala, doki wato takama ita ake ce ma alkhailu, wa huwa al-ujub, ji da kai, aw min at-takhayyuli, ko kuma nau'in takama kawai. Li'annaha tatakhayyalu fi surati, dan ita doki tana takama fi surati man huwa azaman.